Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Peter Obi ya bayyana cewa Arewa ita ce babban garkuwar Najeriya kuma tana da ƙarfin sauya halin da ƙasar ke ciki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party, Peter Obi, ya bayyana cewa yankin Arewa na da damar sauya makomar Najeriya tare da gina ƙasa bisa gaskiya da adalci. Obi ya bayyana hakan ne yayin taron National Political Consultative Group North da aka gudanar a birnin tarayya Abuja. "Na sha faɗin cewa Arewa na da damar canja Najeriya, babban arziki wannan ƙasa yana Arewa," in ji Obi. A cewar Obi, arzikin ƙasa da albarkatu da Allah ya arzata Arewa da su, kamar noma, albarkatun ƙasa da yawan jama'a masu aiki tukuru, an nuni da cewa yankin na da ƙarfin jawo ci gaba mai ɗorewa ga Najeriya baki ɗaya. Taron ya fito da fitattun shugabanni, masu ruwa da tsaki da matasa daga sassan Arewa daban-daban, inda aka tattauna kan hanyoyin da za a bi wajen samar da shugabanci na gari a Najeriya. Obi ya jaddada cewa lokaci ya yi da yankin Arewa za ta yi amfani da ƙarfi da ƙarfin da take da shi wajen janyo sauyi mai ma'ana ga makomar ƙasa. Ya kuma buƙaci haɗin kai tsakanin al'umma domin wanzar da gaskiya, zaman lafiya da ci gaba da kowa da kowa da zai amfani da shi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.